Muna tare da Sardauna TV, wanda suke kawo muku shirye-shiryensu na faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa, har ma da abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwarmu. Alhamdulillahi, jagaban unguwar Manawaci da ke jihar Gombe tare da rundunar Hisban Gombe da jami'ai da suka yi ba da gudunmawar kama wannan yarinya da ake lakani da Aisha Anti, wanda ta fito take ta maganganun batsa a nan cikin jihar Gombe. Rundunar Hisbar ta yi ƙoƙari ne wajen kama yarinyar yayin da ta kai ta gurfanar da ita a gaban kuliya. Hukumar Hisban sun yi ƙoƙari wajen miƙa ta zuwa gidan marayu domin a koya mata addini da kuma tarbiyya. Duk da cewar yarinyar ta fito tana nuna damata kan abubuwan da ta aikata kamar haka.
Abin da har yanzu ba ku gane ba, bidiyon Momee Gombe ma fa ya fito tsirara. Duk bidiyon yawanci yan Kano yana fitowa tsirara. Shikenan, mu dan mun yi magana ta fatar baki sai ya dawo laifi, kowa sai ya ci akan mu. Eh, kowa sai ya ci akan mu kawai dan an yi bidiyo na fatar baki. Yarinyar nan ba ya iska bace, an yi abu ne kuma bisa kuskure, kuma an bada haƙuri, amma kwata kwata ba kwa gane haka. Kowa sai ya ɓaro kan mu yiwu. Wato in an ga baku da kuɗi, ku ne ƙasa da mutane. Har kuma ta fa akwai mazan da za su yi bidiyo suna runguman junansu, su ne za a ce musu kenan. Ni fa da mace ne ni, akwai mazan da suke bidiyo suna rungumar junansu, su ne za a ce musu. Eh, ko dan ko su suna ɗaurin gindi, mu ba mu da ɗaurin gindi. To mu insha Allah mu ma shine ku yi haƙuri.
The Sardauna TV.
Hausan